Jama'a barkanku da warhaka. Wannan ce ƙaddarar kashi na 51. Duk inda motar Ma'aruf ya bi, sai mai mashin ya bi hanyar. Yayin da Suhaima da Ma'aruf da ke zaune a cikin motar, zuciyoyinsu ke cika fal da tunanin Ummita. Maganganun da ta faɗa musu a yau ɗin nan ya bala'in tsayawa kowannensu a rai. Idanuwansu gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajir tsabar ɓacin ran da ke kwance a cikinsu. Ya ɗan waigo inda Suhaima take zaune, ya ga gaba ɗaya yanayinta ya sauya, fuskar ta tattare da damuwar da bai san ko ta meye ba. Kamar ya tambaye ta dalilin sauyawarta, sai kuma ya share ya ci gaba da murza sitiyarin mota yana ci gaba da tunanin maganganun Ummita da na Jafar. Ummita da ke zaune zuciyarta na tafasa a bayan mai mashin. Ta ce, "Malam, don Allah ka ɗan ƙara sauri. Idan ka isa daidai mazaunin direban motar ka daidaita ta yadda tafiyar ku ya zo daidai. Ko da na saƙon 2 ne, sai ka wuce gaban motar, sannan ka dawo baya ka ci gaba da bin sa a baya." An gama ya faɗa haka yana fusgar mashin ɗin a guje. Ya yi kamar yadda ta faɗa masa. Kamar an ce Ma'aruf ya duba gefen madubin motarsa. A daidai junction ɗin da Kwami Express ya ganta zaune a bayan wani mai mashin. Kamar a mafarki tana hura hanci. Take gabansa ya faɗi ya shiga dukan tara-tara. Ware idanun shi ya sosai domin tabbatar wa kanshi ita ce ko mai kama da ita ya gani a bayan wani ƙato. Cikin ɗacin rai haɗe da baƙin ciki ya soma rage gudun da yake yi. Ya gangara gefen titi ya yi fakin sakamakon tabbatar da ita ɗin ce. Ya soma daidaita tsayuwar motarsa domin ya ga wucewarsu, sannan ya bi bayan mai mashin don sanin inda za ta a daidai wannan lokacin. Yana gama daidaita tsayuwar motarsa, ya ga mai mashin ya tsaya dab da shi. Yawwa, gaskiya kana da hankali sosai, kuma ka iya aiki. Mai mashin ya karkata mata mashin ɗin ta sauka da ƙyar, tana yi masa magana ƙasa-ƙasa, tana tafiya. Yayin da mai mashin ya soma biyo ta a hankali. Rantsa idanun shi ya zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Matarsa ta sunna ce a bayan wani ƙato? Ƙaton ma ɗan okada har da magana a tsakaninsu? Ya ilahil alamina. Mamakinsa bai ƙare ba, sai da ya ga ta nufo inda motarsa yake. Suhaima ta ɗan dube shi ta ce, "Lafiya Habibi na ga ka tsaya a nan?" Ai ko gama rufe bakinta ba ta yi ba, ta ji ana ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Da kamar ba zai buɗe mata ba, saboda baƙin cikin abin da ta yi. Sai kuma ya yi tunani halin da take ciki, ko babu komai akwai cikinsa a jikinta. Idan wani abu ya samu cikinsa, ba zai ji daɗi ba, hasali ma shi ne zai yi hasara. Don haka ya ƙasa da gilas ɗin motar idanun shi na kanta. Cikin doguwar riga. Sai lokacin Suhaima ta fahimci abin da ya tsai da shi. Kallon Ummita kaɗai sai da ya saukar mata da mummunar faɗuwar gaba da bata san dalili ba. Kallonta ya ci gaba da yi, yana jin zallar ɓacin rai mara misaltuwa. Saboda shigar da ke jikinta sun masifar yi mata kyau bayan bayyanar da surar jikinta da suka yi a fili. Kusan minti 5 ya ɗauka yana kallonta ba tare da ya yi magana ba. Fuskarsa haɗe kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Yayin da zuciyarsa ke ƙunshe da baƙin ciki da azababben kishinta. Ta lumshe masa idanunta, kana ta buɗe su fes a kan shi. Sannan ta juya ta dubi inda mai mashin yake tsaye. Kaga, ga wanda zai biya ka kuɗin aikinka. Ta sake mai da idanunta kan Ma'aruf cike da yauƙi. Tana kaɗa masa ƙayar idanunta. Ka biya sa kuɗin aikinsa. A kan wani dalili kenan da zan biya sa, na aike ki ne? Yayin maganar yana ƙoƙarin buɗe murfin motar, zuciyarsa na tuttuƙin baƙin ciki mara misaltuwa. Yana gama fitowa ya sauke mata yatsunsa biyar a kuncinta. Uban wa ya ce ki hau mashin ɗin wani ƙato? Ina ma za ki a daidai wannan lokacin? Yi mata tambayar a matuƙar fusace, jikinsa na rawa tsabar ɓacin ran da yake ciki. Zubewa ta yi ƙasa tana mai kifa kanta bisa ƙafafuwansa. Ta soma rera masa kuka mai tsayawa a rai wanda da jin kukan kasan na zallar shagwaɓa ne.
Aiko take hankalinsa ya tashi. Ya ɗimauce haɗe da gigicewa ya tsugunna a gabanta yana kamo hannuwanta duka cikin nashi. Ta fisge hannuwanta da ƙarfi tana kuka. Cikin bala'i da matsanancin tashin hankali ya ce, "Kina hauka ne, Fat Lion? Me yasa kika fito haka? Kalli yadda idanun mutane ke kanki. Kowa fa a nan ke yake kallo. Oh my goodness God!" Ya faɗa yana dafa goshinsa da hannunsa ɗaya. "Ina ruwanka da fitowa ta haka? Kowa ma ya kalle ni, baka da kes da ni. Tunda baka so na, baka ƙaunar kasancewa da ni. To ka bar masu so na su kalle ni. Ni wallahi na ma fi son su yi ta kallo na. Dan bana jin haushi bare na ga laifinsu. Sai ma daɗi da nake ji idan suna kallo na." Ya sake kai hannunsa jikinta, hankalinsa a matuƙar tashe. Ta buge masa hannu. Ta miƙe tsaye har ɗan kwalinta na ƙoƙarin zamewa. Ya yi saurin jawo mayafin abayarta yana gyara mata. "Don Allah ka rabu da ni. Wai me matsalarka da ni ne? Leave me alone." Ta buge masa hannu ya sake matso ta da sauri. "Ke, ba na son hauka fa. Ki kiyaye ni. Ya kike wasa da matsayinki ne? Ga ƙatuwar mahaukaciya can a cikin mota, ka baro, amma ni sam bana tare da wata hauka. Batun matsayi kuma, wannan kai ka san shi, don ni ban san shi ba. Ni dai ka biya mai mashin kuɗin aikinsa, sannan mu yi abin da ya kawo ni. Idan na ƙi biya fa, za ka sha mamaki kuwa, don zan yi abin da sai ka tsane ni gaba ɗaya." Mai mashin ya ga maganarsa ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa. Gashi ba wai yana jin abin da suke faɗa ba ne. Bayan ka biya shi kuɗin aikinsa kawai yake iya jiyowa. Hakan ya sa ya ƙaraso sosai inda suke tsaye. "Hajiya, kina ɓata min lokaci fa. Gashi yamma na yi, kuma wannan shine lokacin neman na abinci. Ka ji ko? Ka biya sa kuɗin aikinsa ya wuce, ko kuma ka sawwaƙe min aurenka a nan, na bi shi." A matuƙar fusace ya ce, "Ba zan biya ba. Ki fa kiyaye ni, Fat Lion. Ba fa ke kaɗai kika iya zafin kai da zuciya ba." Ya kai hannu zai shaƙo wuyanta saboda baƙin cikin ganin mutane sun fara taruwa a kansu. Har Suhaima ta fito daga cikin motar ta tsaya tana kallon su. Ta yi saurin gocewa tana hura masa hanci. Mai mashin ya rasa yadda zai yi ya amshi kuɗinsa ya ƙara gaba. Cikin haka wani mai tireda ya tsallako daga ɗayan ɓangaren. Ganin ki bi shi tunda iskanci kike ji, don ko sisi ba zan biya sa ba, saboda ban aike ki ɗauko sa ba. Kuma wallahi sai kin gane kuranki. Stupid kawai. Ya juya a matuƙar fusace. "Suhaima, shiga mota mu wuce. Ka san Allah, idan ka ga ka bar gurin nan, abu ɗaya ka yi min cikin uku. Saki na, ko kuma biyan mai mashin kuɗin aikinsa, ko sanin yadda za ka yi da ni. Bancin haka, wallahi babu inda za ni, kai ma kuma babu inda za ka." Ta ƙarasa maganar cikin kuka tana zubewa a jikinsa. "Allah ne sai ka sake ni, wallahi na gaji da aurenka." "Hajiya, wa me ke faruwa ne?" Mai tireda ya tambaye ta. Ta ɗago daga jikin Ma'aruf hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, kamar wacce aka wa dukan mutuwa. Ta nuna kanta da ɗan yatsa, tana kallon mutumin. "Ni matarsa ce ta sunna, wannan kuma karuwarsa ce ya ɗauko ta a cikin motarsa. Ban san inda za su ba." Ta ƙarasa magana tana sake rushewa da wani kuka. "Wallahi ba zan yarda ba, ka dinga wulaƙanta ni saboda wannan karuwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga furtawa a fili a matuƙar tsorace. Ma'aruf da Suhaima kallonta suke fuskokinsu ɗauke da matsanancin mamakinta. Take gumi ya shiga tsatsafo masa, ya dinga kallonta kamar wata sabuwar halitta a gabansa. Ta sake mai da idanunta da hankalinta kan mutanen da ke tsaye a gurin. "Wallahi mijina ne, ita kuma wannan ka." Ya yi saurin toshe mata baki. "Zan fa miki rashin mutunci, Fat Lion. Kika sake furta wa Suhaima wannan kalmar." Ta buge masa hannu tana kallon cikin ƙwayar idanunsa. Hawaye na tsiyaya daga cikinsu. "Wallahi ka san yadda za ka yi da ni. Kana kallo na kamar na yi maka ƙarya. Ita ɗin wannan matar wace ce a gurinka?" Ta ƙarasa maganar tana zabga masa harara. "Wace ce fa kika ce?"
Ta rausayar masa da idanunta cikin nashi, ba tare da ta ce masa komai ba. Yayin da Suhaima ta yi shiru, zuciyarta da jikinta wani irin rawa suke. Yau ta ga bala'in da ya fi ƙarfin nata. Ita ake kira da kalmar karo alhalin da aurenta? Mai tireda ya ce, "Alhaji, ka ɗauke ta ku tafi gida. Tunda matarka ce, in ya so idan kun je gida, kwa sasanta." Ya ajiyar zuciya Ma'aruf ya sauke, ya janyo hannunta. "Kin san Allah? Sai na shuka miki rashin mutunci. Idan ban jefa ki cikin gwatan can ba, za ki sani. Ni dai ko me za ka yi, ka yi, amma ka san yadda za ka yi da ni." Tana ƙoƙarin fuske hannunta ya sure ta gaba ɗaya. Ya yi sama da ita, ta saki ƙara mai sauti. Tana kiran, "Ka sauke ni," tare da runtse idanunta. Tana jiran ta ji ta cikin gota, kamar yadda ya ambata. Kawai ta ji ya buɗe gidan baya, ya ajiye ta a hankali. Zuciyarsa na wani irin dokawa da ƙarfin gaske. Ya matso kusa da ita sosai. Ya kamo hannuwanta gaba ɗaya ya riƙe cikin nashi, tare da tsura mata idanun shi. "Ki zauna a nan, kar ki kuskura ki fito. Idan kika fito sai na shaƙe ki kin mutu, na huta da matsalar ki. Za ki gane baki da wayo ne, bari mu je gida. Idan kin isa kuma ki fito." Ya dawo gurin mutanen yana huci kamar zaki. Ya biya mai mashin kuɗinsa, sannan ya kamo hannun Suhaima. Ta dawo tamkar wata mutum-mutumi a tsaye. Zuciyarta da ƙwaƙwalwarta na wani guri. Ya kalli mutanen da ke gurin ya ce, "Wallahi ita ma wannan matata ce ta sunna. Dukkaninsu matana ne." Take mai tireda da sauran mutane suka yi murmushi domin sun fahimci kishi ne ke damun Ummita. A hankali ya soma tafiya da Suhaima da ta dawo kamar wata matacciya. Yana buɗe gaban mota ya ga Ummita zaune ta hakince, tana cika tana batsewa. "Ke, ki fito ki koma baya. Ba na ce kar ki fito ba, saboda kin raina ni shine kika dawo nan?" To ni me na yi? Ita me yasa ba za ta koma baya ba? Dan ni nan ne mazauni na. Yayi shiru yana kallon ta. "Ya Ma'aruf," ta kira sunan shi tana tsare shi da idanuwanta. "Na tambaye ka mana. Aure na aka soma ɗaurawa. Sannan na riga wannan matar taka tarewa a gidanka. Amma tsaban makirci yasa aka dawo da ni gida a daren farko na. Ni ba ma dawowa ta gida ne ya fi damuna ba, da yi min ciwo kamar aurenka da ke kaina." Ya kai hannu zai cicciɓo ta domin fito da ita waje. "Sai kuwa kin mutu da shi, dan ba zan taɓa sakin ki ba." Ta yi saurin buge masa hannu. "Ka san Allah? Kana taɓa ni ka taɓa aurenka. Don fitowa zan yi na faɗa wa duniyar cewa ka sake ni saki uku. Na fito na buga zawarci na son raina. Na kula duk uban da ya yi min magana. Idan ma ta kama ni aure akan aure. Zan fito da ke kuma ba zan sake ki ba. Allah ya tsine wanda ya fasa yin zawarci. Ki fito da ƙafafunki tun raina bai gama ɓaci ba." Ya ƙarasa maganar yana huci. Suhaima ta ƙaraso gare su a hankali ta dafa shi. "Rabu da ita Habibi, ni na zauna a baya. Shiga mu je kawai, idanun mutane na kawai." Ummita ta ja tsaki tana cewa, "Aikin banza kawai malam. Ni za a kawo makirci da bariki? Kar ki sake ki zagar min mata. Don ba sa'ar ki bace. Idan ki ba kya ganin mutuncinta, ni ina gani." Ta juya masa ƙeya tana zabga Suhaima harara. "To ka yi mata magana ko ka ja mata kunne. Idan ina magana da mijina, ta daina saka min wannan banzan ruɓaɓɓen bakin nata. Don shi ne zaman lafiyanta da ni. Don ba na son shishshigi da neman suna." Ta ƙarasa maganar tana furzar da iska tana hararta. Ya ɗaga hannu zai buge mata baki. Suhaima ta yi saurin riƙe shi. "Haba Habibi, ka daina biye mata, yarinya ce fa." Ummita ta kalle ta cike da takaicin kalmar. Tana jin kamar ta ce uwarta ce yarinya ba ita ba, amma ta share. Ma'aruf ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. "Wallahi kin ci darajar Suhaima da abin da zan miki yau." Ya yi shiru yana jan tsaki. Ta yatsuna fuska a ranta ta ce, "Babu abin da za ka iya yi da ya wuce mari.
Shi kuwa idan da sabo na riga da na saba har ya zame min man shafawa ta. Yau dai sai kun gane kuranku daga kai har ita. Tana kallon Suhaima ta buɗe gidan baya. Jikinta a matuƙar sanyaye ta shiga ta zauna, zuciyarta tamkar za ta buga. Ya ja motar da ƙarfi ya wuce, har lokacin idanun mutane na kansu. Ni matarsa ce, ita kuma wannan karuwarsa ce. Kalmar ta dinga yawo a cikin ƙwaƙwalwar Suhaima. Sosai ta shiga matsanancin tunanin yadda za ta yi da rayuwar.